A cikin kalle-kalle marasa amfani, wasu a wajen sauraren kaɗe-kaɗe, wasu a wurin maganganu da hirarraki waɗanda ba su da amfani. Wasunsu ma za ka gansu suna rungumar ɗabi'a ta ghiba. In suka zauna mutum biyu, mutum uku, to in ka zo ka zauna kaɗan a kusa da su, za ka ga ba su da aiki she ghiba, ba su da aiki she yi da ‘'yan uwansu musulmai, ba su da aiki she aibata ‘'yan uwansu musulmai. Abin da ya fi komai takaici, yanzu abin ma ya koma a cikin masallatai, a cikin ɗakunan Allah. A lokacin da za ka ga mutane, mata ko maza, an zo masallatai da sunan an zo don a sadaukar ma Allah wannan lokacin mai tsada, a karanta Alƙur'ani, a yi zikiri, a yi sallah, a yi addu'a, wai za ka ga ba su da aikin komai a cikin ɗakunan Allah she ghiba, she annamimanci, she yi da bayin Allah, she aibata wasu daga cikin bayin Allah. Sun manta kansu, she tunanin halayen wasu. Bawa na kirki shine wanda yake manta kowa a matakin farko, ya shagalta da kansa, ya shagalta da kansa. Kuma duk lokacin da mutum wallahi ya nisanci abin da yake amfaninsa, to kuwa shi Allah ya shagaltar da shi da abin da ba ya da amfani ko kuma wanda zai cutar da shi. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, duk wanda ya ƙi sharan masallaci to she yayi na kasuwa, ko kuma duk wanda ya ƙi noma she yayi awo. To haka ne, in ka ƙi ka shagaltar da lokacinka cikin aikin alkhairi, to ka kuwa shagaltu cikin aikin shirme, ka shagaltu cikin aikin da ba zai ja maka amfani ba, sai dai ya cutar da kai ko kuma ya ja maka fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku sani, ‘yan uwa masu albarka, rayuwa tana shuɗewa da kwanaki da suke wucewa kullum. Ana kwana ana tashi kullum, rayuwa kullum tana dosan ƙarshe ne. Sannan ajali, tare da wucewan kwanaki, ajali kullum yana ƙara kusantowa. Kuma sau da yawa kana da wani guri a cikin zuciyanka, amma kash, gurin yana da nisa sosai, rayuwarka ma ba za ta cimma wannan gurin ba. Kai kana da gurin shenan da shekara 20 zai iya cika ko 30, watakila kai kuma 'yan kwanaki ne suka yi maka saura a duniya. Sannan haka runguman saɓon Allah da bijirema dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala suna cire albarka a cikin rayuwar bawa. Babu mamaki mala'ikan mutuwa yana nan a kusa da kai, ya riga ya naɗiye littafinsa, ya ɗaga kai ya ƙura ma fuskanka ido, ya shirya tsab saboda ya karɓi rayuwarka. Ba abin da yake jira kawai illa lokaci ya buga tak da Allah ya ce karɓi ranka, kuma ya karɓi ran naka. Ka iya ce min, ya hakan za ta faru? Ai lafiya ta kalau, ba ni da ko ƙaiƙayin jiki. Kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri, wa kam min fata yumsi wa yusbihu lahiyan, wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Nawa ne zaka ga mutumin da lafiyarsa kalau, ba ya da ko ƙaiƙayin jiki, sai ka ji labarin an ce ya mutu ba tare da illa ko ɗaya a jikinsa ba. Nawa zaka ga mutumin da zai yi jinya, ya yi rashin lafiya, sai an cire masa tammani, ana zaton mutuwa zai yi yanzu yanzun nan, amma sai kaga ya tashi ya rayu tsawon zamani. Nawa za ka ga yaro matashi ko matashiya wanda zai maraita safiya ta waye kullum yana cikin wasa, alhali an riga an saƙa likkafaninsa da za a binne shi da shi, har an kawo kasuwa ana sayarwa, shi kaɗai ake jiran ya mutu don a je a siyo wannan likkafanin, amma shi ba ya da labari. Don haka godiya ta tabbata ga Allah. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya yalwata mana rayuwa, da ya tsawaita mana rayuwa, ya ba mu ƙoshin lafiya, kuma ya ba mu daman mu azumci wannan watan na Ramadan, ya ba mu daman mu aikata ayyuka na alkhairi. To kar mu yadda mu tozarta wayannan lokutan da rafkanuwa da sakaci. Mu ƙawata azuminmu, mu ƙawata tsayuwanmu cikin dare na salloli da muke yi, mu ƙawata karatunmu na Alƙur'ani da muke yi da ikhlasi da kyautatawa da neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Dukiyar da Allah ya bamu, dukiyar Allah ce ya ce ya sa a hannunmu. To wannan dukiyar mu nemi yardan Allah tabaraka wa ta'ala da ita, domin ita dukiyar nan da kuke gani tsiraici ce. Allah maɗaukakin sarki yana ba ku ita, ya sa ta a hannunku.
Amma ba ku da komai daga cikin dukiyar da ke hannunku, she abin da kuka riga kuka ci ya ƙare, she abin da kuka tufaya da shi kuka tsufar, ko kuma kuka yi sadaka don ku ajiye wa kanku a lahira. Duk abin da ba wannan ba, to wallahi zai tafi ne ya bar ku, ko kuma ku ku tafi ku bar shi. In ma shi ya bar ku, ko ku ku tafi ku bar shi. Don haka ku amfana, ku ci riban wannan dukiyar matuƙar yana a hannayenku, matuƙar kuna da daman da za ku yi tasarrufi da shi yadda kuke so, ku kashe a inda kuke so, ku bayar a inda kuke so, ku yi sadaka a inda kuke so. Kuma dukiyar ta yi kaɗan, ku tura ta inda kuka ga dama, ta ce ba za ta je ba. Ku bayar da ita inda kuke so, ta ce in ba ta aminta ba, saboda Allah ya ba ku dama a kanta. To ku yi ƙoƙari ku sarrafa ta a inda Allah ke so, a inda ko da kun mutu, to kuma za ku sake tarda ta a lahira, kuma inda za ta zame muku arziki ranan da la yanfa'u malun wala banun, da dukiya da 'ya'ya ba su amfani, in ji Allah, illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutacciya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka karɓi azuminmu, Allah ka karɓi ibadodinmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na sharri mana su da waɗanda suka fi su alkhairi. Marasa lafiyarmu waɗanda suke fama da jinya, ya Allah ka yaye musu, ka ba su lafiya, ka ba su ƙarfin gwiwa. Waɗanda kuma suke kwance a asibiti,